Baƙin Sani, Episode 7, Episode na 7. Ya ce, "Kin san sunanta?" Ta kaɗa kai, "To sunanta Tsumburbura." Ya matso ya tsaya a bakin madubin, sai gashi shi ma ya bayyana. Sai ku ta juya za ta zura a guje, "Wayo, dama baba ya gaya min birni akwai matsafa." Duk da kalmar tata ta ba shi dariya, amma ya ɗaura fuska. "Ya kika ga ta madubin nan? Ta miki kama da aljana Tsumburbura ko? To ke ce, ke kina tunanin za a sa ki a sahun mutane? Don haka ina ƙara gargaɗinki, kada ki yadda ki gaya wa kowa matsayinki a gona. Zan ajiye ki, ki nemi arziki, don haka na zaɓa miki sana'ar yi wacce ta yi daidai da tsarinki." Da kansa ya fito ya dinga janyo buhuhunan magungunan nan yana shigar da su cikin ɗakin, gaba ɗaya ya zazzage buhu guda yana gaya mata amfaninsu tare da ya mata gargaɗin kada ta sake ta manci abin da ya gaya mata gudun kada ta cutar da jama'ar gidan. Ita dai duk abin da ya ce sai ta ce masa to. Ya miƙe zai fita, a dab da ƙofar ya waiwayo, "Wannan jari ne na kafa miki, zan dinga biyan ki duk wata." Da sake cewa to. Yana ficewa ta haɗa kai da gwiwa tana faman kuka, tana yi tana wasafo sunayen magungunan gudun kada ta mance. To, tun kan ya isa sashen Zainab labarin zuwan Emily ya riske ta. Ba ta yi mamaki ba, ba ta kuma tashi hankalinta ba, ta san duk abin da zai yi game da ita mai muhimmanci ne. Tana zaune tana kallon talabijin ya shigo. Yau a matsayinsa na wanda ya ɗibi har kwanaki 3 baya gida, hakan ya sa shi samun sanda zuwa daga gare ta, amma fa shi ma a ciki. Yi kamar bai ji ba, ya zauna a kan kujera. "Na same ki lafiya?" "Lafiya sumul." Sai ta ɗan ɗau lokaci kafin ta faɗa hakan. Kimanin mintuna 15 yana zaune, takaicin Emily bai sake shi ba, ya san za a yi ta yau. Sai daga mamakinsa, sam ta ƙi rasa da maganar. Sai ya miƙe ya nufi firij ya buɗe, ruwan roba ya ɗauko da kofi ya zauna yana sha. "Zainab, yunwa nake ji, babu abin da zan samu?" "Yaya ka san kai ne mai sowa ko in ma akwai kafi kowa sani, tun da ka tafi fa ban jin daɗin jikina, sai dai ruwan ti kurum nake sha." "Ayya, sannu ko? Me ke damunki?" "Kawai dai jina nake yi ko ina na jikina na yi min ciwo." Ya yi murmushi. Cikin raha ya ce, "To, ko in taimaka miki da tausa?" Ta kalle shi cikin siga harara, "Wai ma, kai ma ai ba ka soma ba." Yi dariya ya basar da zancen da faɗin, "Ok, kada bana yi laifi, ban gaya ma matar gida muna da baƙuwa ba ko?" "Ai babu damuwa, tunda na riga na san dalilin zuwanta, sai dai ka ja mata kunne kada ta shiga hurumina." "An gama, Hajjaju." Sashen sai ya koma ya shiga wanka wanda ya yi tare da ɗauro alwala, ya yi shigar ƙananan kaya, ya yi sallah, ya nufi sashen Zainab, tana nan zauna inda ya bata, ya tsaya yana kaɗa makullin mota. "To, ni zan fita." Bata tanka masa ba, ya ƙara maimaita hakan, ta yi biris da shi, sai ya tattaki ya zo gabanta ya durƙusa, "Ki yi magana zi, zan fita. Ji nake yi da ba za ka gaya mun ba." "A yi haƙuri, na yi kuskure." Da ya tsina fuska. "Duk da na san ba damuwa kai da damuwa ta ba, aƙalla ya kamata a ce ka zauna ka huta ko?" "Ki haƙuri, zan je in duba mamana ne." Bai sake jin ta bakinta ba, ya ƙara gaba. To al'amarinsa na ɗaure mata kai, Jebi da ko za ta fashe ba zai tambaye ta me ya faru ba, sai ga shi yau da bakinsa yake wasu abubuwa. Ta kasa aminta da sauyawarsa, tilas akwai wata a ƙasa. Hansat ta ɗauko ta kira Hajiya Safiya tana labarta mata sabon salon da mai gidanta ya sauya. Bata wani nuna ɗokinta da jin wannan labarin ba, saboda ita ta san duk abin da ke faruwa. To, Aisha ƙanwarsa a matsayinta na wadda ba zai iya ɓoye mata komai na rayuwarsa ba, kaf ya labarta mata abin da ya faru da shi.
Cikin tsananin tashin hankali yake bayanin. Ita kanta Aishar al'amarin ya fi ƙarfin tunaninta. Ikon Allah, mutane iri-iri, hukuncin Ubangiji. To, Allah shi ya san abin da ya ɓoye. Ka yi addu'a Allah ya zaɓa abin da ya fi alheri. Da sauri ya katse ta, ba zai yiwu ba Aisha, ba za ta taɓa zamowa alheri a gare ni ba. Ki sama min mafita. Wallahi sai yanzu nake tunanin cewar wannan mutumin surkulle mun irin nasu, domin a lokacin zinarin gayi in ban amince da batunsa ba mutuwa zan yi. Ni ba ma haka ba, muddin zai tuna ta ji wannan labarin fa komai zai iya lalace mu. Ta dube shi, ka yi haƙuri, kada ka yi gaggawar yanke hukunci, zan zo in ganta, da yadda Allah gobe zan zo. Ta dinga tursasa shi har ta samu ya ɗan samu natsuwa. To, gun Zaituna ya wuce har ƙarfe 9 na dare ya kai tamkar ba za su rabu ba. Washe gari tuni ma'aikatan gidan mata sun soma zuwa gun Emily, amma fir ta ƙi buɗe ƙofar, to in ta buɗe me za ta ce musu? Tana jin su suna faɗin in ƙila tana ganawa da mutanen nata, mu je an jima mun dawo. Ƙarfe 10 Aisha ta dira a gidan cikin shiga ta kamala, lulluɓe da hijabi ba a ganin ko ina nata sai fuskata, hata ƙafafunta sai da ta sanya musu safa. Dama in ta je gidan ba ta tsayawa jiran umarnin aiwatar da wani abun a gun Zainab, abin da ta ga dama shi take yi. Takan shiga kicin ta dafa abin da ran take so, ta kuma zuba wa yayan nata sai ta tabbatar ya ci ya ƙoshi. Don haka duk lokacin da Aisha za ta zo gidan yakan ɗaukantu ba ta jiran iso daga Zainab tsakaninta da Jebi har uwar ɗakinsa take shiga. Abin da Zainab ta ƙi jini kenan tun tana fushi har ta ware. To a cikin ɗakin Jebi suna ta yin zantuttukansu sai ‘yan biyonta tuni suka nufi sashen Emily har ta sake da su. Daga nan sashen Jebi suka jata suka dinga wasanni cikin shuke-shuken furanni. Ta sake ƙwarai da su. Sai kuwa Hassana ta ce, waya sunanki? Kina son ki san sunana? Ta kaɗa kai. To sunana Emily. Husaina ta ce, la, kin ga sunanki mai daɗi, amma su baba mai gadi suka ce mana sunanki Kura? Murmushi ta yi. Hassana ta ce, wai haka? Ta ce, ni ma ban sani ba. Hassana ta sake cewa, kayan ƙabilar ku ne a jikinki, amma ya naki baƙaƙe, rina su kika yi? Ta ce, eh, kurum. Kai amma bai yi miki kyau ba, da ma kin bashi a farin shi. Husaina ta ce, wannan gashinki ne ko sa miki aka yi? Ta ce, gashi na ne. Kai amma ya yi datti da yawa. Aisha mahaifiyarsu suka je tana kiransu, Ummi ga mu nan. Sai ta nufo inda take jin muryoyinsu. Yanayin da ta ga Emily a ciki ita kanta ta ɗan tsorata. Ta yi mamaki ƙwarai yadda aka yi yaranta suka sake haka da ita. Ta ƙaraso inda suke, sata kallon Emily take, sai dai ta lura yarinya ce mai kunya da alamun irin yaran nan ne masu son wasa, amma munzalinta ya wuce a ce har wannan shekarun bata bar wasa ba. Da ganinta za ta yi 15 zuwa 16, don ma dai ba mai jikin girma ba ce. Ta miƙi hanya a tsorace za ta koma inda aka ware mata, ya ki zo nan, Aisha ta ce da ita. Ta dawo ta ɗan risana kanta a sunkuye, ya sunanki? Ta tambaye ta cikin tausasa murya. Emily sunana, ta faɗa cikin zazzaƙan murya. Muryarta ta fi ta kyau, in tana magana, in ba a kusa kake ba, za to ka ga mai muryar. Sunanki mai daɗi, ina ne garinku? Sai kuwa ta ce, Ruga. To me tsakaninki da mai nan gidan? Babu komai, kurin magunguna na zo in dinga ba su. Magunguna fa kika ce, suna ina? Suna ɗakin can. To, maza ta so mu je in gani. Ta miƙe hanya tana biye da ita har zuwa ɗakin wanda ya cika da himilin magunguna. Ta Tausayinta ya saukan mata a zuciya. Emily, maganin ciwon kai nake so, kina da shi? Ta kasa amsawa, ta kuma kasa ɗago kai. Ko ba ki da shi? Ta kaɗa kai kurum. Emily, in tambaye ki za ki ban amsa? Ta kaɗa kai. Yaushe rabonki da wanka? Ta yi shiru, alamar tana son tuna lokacin, sannan ta numfasa. Ki haƙuri, na manci. Ta sake kallon Emily kurum, ta jinjina kai. To ina zuwa, ta ce da ita. Daga nan ta shiga bathroom ɗin cikin ɗakin za ta haɗa mata ruwan wanka. Sai ta tuno cewar ya kamata a ce ta wanke har kanta. Ta koma ta kama hannunta suka zauna a harabar gun. Ta buɗe jakarta ta ɗauko matashi ta tsefe mata dokar da ke kanta, kan ta gama tsifar duk ita kanta ta yi datti. Ta dinga tace kan dattin da ke kan babu kyawun gani, har da su kwarkwata irin fararen nan. Wash take faman cewa, ji take tamkar ta sake fitsari saboda azaba. Ki yi haƙuri, kan naki ne ya ci kurkuɗe da yawa, sannu ko ina zuwa. Bathroom ɗin ta sake shiga ta haɗa mata ruwan zafi cikin kwamin wanka mai zafin gaske yadda in ta fito za ta ji daɗin jikinta. Ta dawo ta riƙo ta. Ba su zame ko'ina ba sai bathroom ɗin. Shiga za ki yi cikin wannan ruwan, in kin gama ki sake kunnowa ki ɗaure jikinki sai kin wanke kusan sau 7. Ta zuba turaren kan wanka a cikin ruwan ta koma ta janyo mata ƙofar. Ta fi mintuna 10 a tsaye tana tsoron ruwan, kan ta ɗan kai hannu a tsorace ta taɓo ruwan. La ilaha illallah, waɗannan mutane za su saɓule min jiki. Sai ta rushe da kuka. Ta san suna son kashe ta ne kurum. Sai ta koma gefe ta zauna tana faman kuka. A tsawon awa 2 babu motsin Emily. Tilas Aisha ta koma ɗakin ta ɗan kasa kunne ko za ta ji motsin ruwa. Tsit ta ji, Emily, Emily, ta shiga kwala mata kira. Shiru ba amsa, sai wani sabon kukan. A guje ta faɗa bathroom ɗin. Zaune ta ganta ta haɗa uban gumi. Subhanallahi, yanzu ke wankan ne ba kya son yi? Tana jin nauyin Aisha, sai ta ce ki yi haƙuri don Allah kada ku kashe ni, wallahi na tuba. Baba Wuro ya ce Allah ne kaɗai yake azaba da wuta, ki taimake ni. Ta yi bala'in baiwa Aisha tausayi. Ta ci gaba da faɗin, in ba kwa son gani na ku banni in tafi, wallahi ba zan dawo ba, na tuba don Allah. Duk cikin murya kuka take furta wannan kalami. Aisha ta tausasa murya, wa ya gaya miki ba a son ki Emily? Ni ina son ki, kin ji? Ki kwantar da hankalinki, wallahi ba zan cutar da ke ba. Taso cire kayanki. To daman kafin Aisha ta taho sai da ta taho da sauran tarkacen mata. Ta zuge jakarta ta ɗauko pant ɗin. Ungo, maza saka wannan kiga. Ta karɓa ta saka. To cire kayanki. Nan fa ta tirje. Ki daina jin kunyata, ni ‘yar uwarki ce. Baba Wuro ya ce babu kyau bayyana tsiraici. Oh Allah, da an yi magana ki ce mutum ya yi haƙuri, dole fa sai kin yi abin da na ce. Babu alama za ta aiwatar da haka, to ganin haka yasa Aisha ɗaure fuska ta mau, sa'ilin nan ta saɓule kayan. Ta riƙo hannunta, to shiga cikin kwamin nan. Sai ku ta rushe da kuka. Don Allah kada ke kashe ni. Sai fa kin shiga. Ki shiga na ce, ta faɗa cikin ɗaga murya. A razana ta zube cikin ruwan, ji kake kum. Cikin rashin sa'a ko bakinta ya fashe. Kin ga gashi kin janyo zan nakasa ki, sannu kin ji? Ta ɗauko soso da sabulu ta dinga dirza mata, ta saki ruwan ya tafi, ta sake kunna famfo, duk tana cikin kwamin a zaune. Wayo Allah, ga kogi yana zubowa zai tafi da ni. Da rintse ido kam, Aisha ta yi dariya har da shewa. Calikancin Emily na birge ta.
Wata rana in an ba ta labari ta ce ba haka ba. Allah sarki Mili, da yadda Allah sai kin zama wata a rayuwarki, kin ji ruwan ba zai tafi da ke ba. Ina kika ga kafar da zaki iya shigewa a nan? To tana kuka da komai ta wanke ta tas tare da wanke mata kai da yake kan bai buƙata a sa masa mai, shi yasa ba ta yi tunanin saka mata ba, ta miƙa mata tawul ta ɗaura sannan ta riƙo hannunta suka koma ɗaki. Ta dire mata mai a gaba ta dinga laƙatowa tana bata tana gaya mata inda za ta shafa. Bayan kanta ya gama tsanewa ta miƙa mata kaya ta saka, ta ɗauki kum ta taje mata kai, ta tifke mata jelar ya faɗo mata har gadon baya, ta ɗaura mata ɗan kwali, ta ƙudunduna jelar gashin ta cusa mata cikin ɗan kwalin. Daga yau kada in sake ganin ki babu kallabi, kina ji na? Ta ce tau. Ta miƙe ta fita. Bayan mintuna 10 ta shigo riƙe da langa a hannu, ta dire mata a gaba, kuskus ne a ciki, maza sa hannu ki ci. Ba ta son ta cika yi wa Aisha gaddama, ta so mu fahimtar mace ce mai mutunci, don haka ta so mace. Sai ta ji in ta ci gaba da ci za ta cutu, domin amai ne ke taso mata. Sai ta tsame hannu. Aisha ta dube ta, yaya? Ta kaɗa kai kurum. Maza ci, ki yi haƙuri na ƙoshi. Haba ke kuwa, loma biyu ki ce kin ƙoshi, ko dai ba za ki iya ci ba? Ta sake kaɗa kai. To maza ci naman. Ki yi haƙuri ba na cin nama. Ikon Allah, haka Allah ke ikonsa. To yanzu me kike iya ci? Ta yi shiru. Harka abinci ne, ba za ki rayu cikin yunwa ba. Emily, ki gaya min me kike so? Babu komai, ta faɗa cikin raunanniyar murya. Aisha ta yi murmushi, ta lura Emily yarinya ce mai kawaici, ga dukkan alamu in je biye haƙuri wata ran za ta kawo daidaituwar al'amuransa, za ta tsaya tsayin daka ta tabbatar Emily ba wulaƙanta ba. To maza sha lemo. Sai ta ɗauki kofi ta tsiyaya mata, ta ɗauko hannu na rawa ta kai baki. Wani haɗaɗɗen zaƙi ta ji, ta haɗe, ta dire kofin, idanunta suka cicciko da ƙwalla. Ba za ta lalata kanta da irin wannan cimar ba. Ta tabbata zamanta a gidan ba mai ɗorewa ba ne, in har ta koma rigarsu babu inda za ta dinga samun ire-iren kayayyakin nan. Shi yasa ko naman ta ce ba ta ci. Emily, ki sha lemon mana. Ki yi haƙuri ba zan iya ba. Oh Allah, ke komai ba kya ci? Sai ta miƙe. Zan ɗan je kasuwa, zan ɗanyo miki sayayya. Ɗauko min bra ɗin can. Na san ba amfani za ta yi miki ba. Ba ta fahimci me take nufi ba, sai sa hannu ta yi da kanta ta ɗauko ta yi waje. Emily ta bi ta da kallo tamkar wata sabuwar halitta, ta kuma ta sunkuyar da kai, tausayin kanta take ji da kuma yadda za a yi ta bar gidan. Gaba ɗaya tsoron gidan take har ma da mutanen cikinsa.